Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Ɗakin da aka sauke ni shine ɗakin babbar su da ni suna kira da Anti Zina, mace mai mutunci gata da faran-faran. Ɗakin babba ne, yana ɗauke da babbar katifa mai tudun gaske kamar gado, ya sha lallausan zanin gado, gefe jikin bango doguwar kujera ce, sai ƙaramin firji a kusa da kayan kallo har da kayan kiɗa. Plasma ce da sifiku ga su nan manyan gaske. Daga kowace kusurwa hotunan ta ne ta yi su ta mammanna, wasu da ƙananan kaya, wasu kuma da dogayen riguna na material. Foto ɗaya ne ya ɗauke hankali na, wanda na ganta tare da wata kyakkyawar yarinya fara tamkar aljana. Danginta sun ɗauka suna fara'a, sun yi kyau ainun. Ɗakin dai yayi kyau ba laifi. Anti Zina ta buɗe firij ta ɗauko min babbar robar yogurt ta diran gabana da ɗan ƙaramin kofi, ta ce, "Ki sha kafin mu dawo, kada ki zauna da yunwa. Bari na kunna miki kallo don ki ɗebe kewa, dan ba yau za mu dawo ba sai da safe." Bayan ta kunna min fim ɗin, American film ne, ta dawo kusa da ni ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, akwai mutane a cikin gidan, kin ji?" Na gyaɗa kai na ce, "Na gode, sai kun dawo." Suka yi min sallama suka fice, na bi su da kallo. Ina nan ina kallo na har sai da na je ina jin bacci, na kashe kayan kallon na kwanta akan doguwar kujera. Na daɗe ina zuzzurfan tunani, yanzu shikenan na bar gida kenan, zan shiga wata sabuwar rayuwa. Ya Allah ka iya mini. Na shafa cikina da yake a dakale, na ce, wai yanzu nan ciki ne gare ni na ɗan mutum? Allah ya isa kamar. Hawaye suka zubo min. Na tuna ana bi na salloli magariba da isha. Tuni na zabura na miƙe da sauri na waje, na gano toilet ɗin guda biyu a manne da juna. Na zo na shiga kenan, na ji motsi a ciki, da alama ma ba na mutum ɗaya ba ne motsin. Ina nan tsaye cikin yan daƙiƙu na ga sun fito, mace da namiji ne, da alama wanka suka, jikunan su ɗaure da toilet, sun riƙo hannun juna suka wuce. Na bi su da kallo, mamaki nake, to ko dai mata da miji ne. Na shiga toilet ɗin da addu'a bakina, na kama ruwa na yi alwala na fito, dan akwai ruwa a famfo, gashi ba laifi da akwai tsafta a ɗan ban ɗakin. Da safe ban tashi da wuri ba, tunda na yi sallar asuba na koma sai 10 na tashi, shi ma hayaniyar dawowar su Anti Zina ne ya tashe ni. Bayan mun gaisa ta haɗa mana kayan kari muka karya, daga nan ta nemi jin labari na. Na gaya musu komai ban ɓoye ba. A nan na ga ranta ya ɓaci, ta ce min, "Kwantar da hankalinki, tunda har ya koro ki sai yayi nadama wata ran, tunda duniyar da faɗi, ki biyo mu shige ta domin a dama da ke, ke ma ki saki ranki, ki bararraje, ki je ki samu kuɗi, ki tara kuɗi domin ki wuce raini." Sannan ta ƙara da faɗin, "Kin gani nan, ni ma babana kora ta yi daga gidansa domin ciki na na shege, a dalilin bai ɗauke mana komai ba. Mahaifiyar mu ta rasu, ni ce babba, sai ƙannena guda uku. Komai nake musu, hatta kuɗin makaranta nake ba su in na samu gun samari, har abinci kafin ya dare na dare. Dama ni ɗin mai farin jinin samari ce kuma masu kuɗi. Ƙarshe akwai alhajin da ya min ciki kuma ya ce kada in sake in zubda, yana so dan Allah bai taɓa ba shi haihuwa da matarsa ba. Haka na ta rainon cikin, yana kashe min kuɗi, har account ya buɗe saboda in kula da kaina da cikinsa. In gaya miki, da ciki ya fara fitowa babana ya gane, sai ya ce ba a gidansa ba, ya fitattake min rashin arziki. Wallahi sai da ya kore ni daga gidansa, ina ji ina gani na bar ƙannena cikin wahala, dan baya iya tsinana musu komai. Alhaji shi ya kama wannan gidan ɗakuna uku yake biyan hayar su, shine na baiwa waɗannan aminan arzikin nawa ɗaiɗai su zauna kyauta, Ashanti da Ramsu Karansi. Ina gidan nan na haifi ‘yata, kin ganta can, Nana Aisha. Kafin ta rasu muka yi hoton can, a lokacin shekarar ta 2. Alhaji ya kukan rashin tafiye da ni, a dalilin tafa yake ba da mota a kai ni duk inda zan je, kuma ko da ta mutu bai fasa min komai ba, muna taron." Na kalli Anti Zina jin ta yi shiru, na ce, "Allah ya ji kanta." Ta ce, "Amin, ki saki ranki, zan kula da ke da komai naki har ki haihu, ke ma ki riƙe kayanki, wataƙila nan gaba ta zama mai jin kanki." Na gyaɗa kaina kurum don wani zancen nata ba fahimtar sa nake ba, saboda bana jin zan iya zama karuwa irin su. To fa, sabuwar rayuwa dai na shige ta, don zama na ya kankama a wannan gidan. Ina ɗakin Anti Zinan, a tare muke kwana kan katifarta, tana min mutunci sosai, abinda duk ta ci shi nake ci. A yanda na karanci halayyar Karansi, tana da kishi da ƙyashi, ba ta iya ɓoye fushinta akan abu. Ko ya ta ga Anti Zina ta bani wani abin, sai ta nuna ɓacin ranta ko ma ta furta. Ita ko Anti Ashanti ba ruwanta, tana da kirki, ba ta da sa ido akan abin da abin wani. Anti Zina ba ta fiye zaman gidan ba, idan Alhaji zai yi tafiya tana Abinsa, sai dai takan ajiye min kayan abinci, ni ma kuma da ke akwai kuɗin da Huwaila ta bani su na ringa ɓatarwa a hankali. Ganin yadda Anti Zina ke ji da ni yasa 'yan gidan ke ce min 'yar lelan Zina, ko ma su ce min 'yar lela. Bani manta wani halin baƙin ciki da ya taɓa riskata a gidan na rashin Anti Zina a lokacin ciki na ya shiga wata na 3. A ranar wata Juma'a Anti Zina ta zo min da zancen za su je wata dinner, in shirya mu je tare ko na ɗebe kewa. Aiko ne murna, dan dama tun da na zo gidan sau ɗaya na taɓa fita waje, lokacin da na raka Anti Zina kasuwa muka yi siyayyar cefane da kayan abinci. A cikin kayanta ta zaɓo min wani dandatsetsen Swiss lace baƙi mai stone, ta bani mayafi golden da takalmi golden color. Dama kafar mu ɗaya da ita. Ni kaina na san nayi kyau, haka ita ma ta sani a gaba tana yaba kyan da nai, har tana cewa ko ta mutu ta bar min kayan don sun karɓe ni, kusan jikin mu ɗaya dama. Hatta breast cap ɗin da aka yi a rigar ya min daidai. Ƙarfe 5 na yamma Nuransi direban ta ya zo ɗaukar mu a cikin motar. Ashanti tana ta yaba kyan da na, ita kuma Karansi bata ɓoye ba dama, tana ta shan ƙamshi, tana min wani kallo. Ta ce da anti, "Haba Anti Zina, lace ɗin da na ce da ke in kin tashi ba da shi ina so ki bani shine zaki bai wa Zubi?" Anti da ke gaban motar ta juyo ta ce da ita, "Dan na baiwa Zubi kayana shine zaki nuna halin naki? Ina ruwanki? Ina hana ki wannan halin, wato kina ci gaba ko? Wallahi babu kyau ƙyashi. To ki sani ko mutuwa nai na bar wa Zubaida kayana duka ma abin da na mallaka na ɗaki na, kin ga ai baki da iko da su kenan." Ta kalli Nuransi ta ce, "Ku zama shaida kai da Ashanti." Nuransi ya kwashe da dariya ce, "Aikin ki yana kyau antin mu, Allah ya bar mana ki." Ashanti ta ce, "In ma ba mu ita ma shaida ce ai." To tun daga nan ta ja bakinta ta yi gum. Ko da muka isa hotel ɗin Tahir an cika maƙil, kowa ka kalla ka san ya kai, don bikin na manya ne. Duk inda anti za ta je a cikin hall ɗin da ni take tafiya, ta nuna cewar ƙanwarta ce ni. Ta nuna ni ga ango da amarya a matsayin ƙanwarta ta muka gaisa. A nan fa wani abokin ango ya ƙyallo ya manne min, sai da ya nace anti ta bashi namba ta, dama ta sai min waya, har kwatancen gidan ta yi masa. Ni kaina gayan ya min black beauty ne, handsome guy, ga sajen da ke fuskar sa yayi masa kyau. Har taran dare ba a tashi ba sai da anti ta yi wa Nuransi waya akan ya zo ya ɗauke mu ya mayar da mu gida, wai ba ta jin daɗin jikinta. Haka muka tafi da Nuransi ya zo, ba a tashi ba wai sai 10. Akan hanyar mu ta zuwa gida Nuransi sai kwarara gudu yake, aiko ya bugi wata mota da ta zo yi mana overtaking. Sai jin motar muka yi ta gangara gefen titi ta faɗi tana kifawa tana kifawa da motan. Daga nan ban sake sanin halin da muke ciki ba sai a gadon asibiti. Allahu Akbar, antina Allah ya karɓi ransu ita da Ashanti da Nuransi. Ita ƙoƙarin si buguwa kawai ta yi a kanta, sai ciwo a hannunta, aka bata gado ita ma. Ni ko ban dawo hayyacina ba ma sai da aka yi kwana 3. Na ji ciwuka a ƙafata kaɗan, sai targaɗe a hannu, sai kuma cikin jikina da ya zube. Ashe labarin yin hatsarin mu ya kai wa 'yan gunduna, dan ba wani nisa muka da baro hotel ɗin ba. An gano daga gun da muke ne ta hanyar ganin kalandun auren da kayan rabon da aka ba mu. Da yake angon fitacce ne, nan da nan labarin ya kai musu. Ashe wannan saurayi da ya ce wa antina yana so na, ƙarshen ta ma shine ya ringa jinya ta har na farfaɗo daga doguwar suman da na kwana 3. Alamin shi ya ta jigilar bani kulawa har aka sallamo ni, ita kwa Currency ma an riga an sallame ta. Rasuwar sa anti ta taɓa ni sosai, duk na rame na fita hayyaci na har aka kwana 40 ban daina kukan rashin antina mai so na ba. Kamar yadda anti ta faɗa kafin ta rasu, haka aka yi komai nata na ɗakin ya dawo na ba yanda Currency ta iya, duk baƙin cikinta, domin ta san antina ta fi su da komai, gashi kuma ya zama mallaki na. An kuma sami kuɗi a ɗakinta 200,000, wanda na raba shi biyu, na ɗau 100 na sadakar da 100,000. Alamin yana nuna kulawarsa a kaina, yana gwadin soyayyarsa har na saki jikina da shi. Na ji daɗin fitar cikin jikina domin bana fatan in buɗe ido in ga ɗan shege a gabana dama. Mun ɗau kamar wata 2 da Alamin, sai ya bijiro min da buƙatarsa, yana son in bashi haɗin kai mu ɗan hole kamar yadda ya ga wasu masoyan na yi. Na sha mamakin sa don sai da na caccaɓa su masa baƙaƙen maganganu, na ce dama ashe ba son tsakani da Allah yake min, to ni ba zan iya ba. Ransa ya ɓaci har da ce min shi ko yake so na. Ni ce dai bana son sa, in ban da haka ai so ke janyo hakan, kuma na amince da waninsa ma balle shi da zai aure ni, gashi na har da samun ciki, amma zan ce masa ba zan amince ba, shine dai bana so. Nan ya fushi ya tafi, ban sake ganin sa ba tsawon watanni. Amma fa na ji haushin kalamansa na magana cikin da yayi. Bai san ta yanda aka yi na same shi ba ne, da bai gaya min haka ba. Na zata Alamin gwada ne yake, ba zai iya jurewa ba da Zai dawo, amma sai gashi shiru shiru ya share ni tsawon watanni. Ashe ban sani ba Karansi ta saci lambar sa a wayata har sun fara soyayya. Ranar da na ramfota na gane abin kuma na yi mamakin sa shine ranar da na karɓi wayarta ina turin wata waƙar M Sharif mai taken Sahara. Ina ɗaki na, ita kuma ta shiga wanka. Misalin ƙarfe 7 na dare kawai sai na ga kiran lambar Al'amin ta wayar Karansi. Na zaci gizo lambar ta yi min, sai da ta katse na nutsu na duba ta sosai na ga itan ce dai, domin special number ce na riƙe ta a kaina. Ban gama mamaki ba sai ga shigowar text ta cikin wayar ta kamar haka: "Assalamu alaikum, mun yi alƙawarin haɗuwa yau, kuma na bugo na ji a ina za mu haɗu kuma da ƙarfe nawa. Na ga baki ɗaga ba, da fatan lafiya dai ko? Na ƙagu na ganki yau domin ina cikin matsananciyar sha'awa. Na san duk da yau ne farkon haɗuwar mu, zaki kwantar min da hankali." Na sha mamakin wannan saƙo na Alamin. Lallai namiji ƙudan zuma ne, ko kuma in ce wata macen shaidaniya ce, don gashi Karansi ta nuna min shaidancin su na yan bariki. Ni Karansi za ta yi wa haka? Tabbas sai na nuna mata ni ma ƙwaruwa ce. Na fita ilimi a wannan harkar tun da bariki alalan gero ne. Na yi sauran na tura masa saƙo ta wayar tata kamar haka: "Ga nan zan fito, mu haɗu a Grand Palace Hotel. Ka san ina son ka, my lovely. Babu abin da zaka ce in maka in ƙi. Ai ka sha kurumin ka nawan, yau zaka huta a jikina. Taka Karansi." Ina ganin saƙon ya tafi sai ne maza na goge su duka, har da wanda ya fara turowa, har miss call ɗin da ya mata, don kar ta gano. Dama na wanka na tun yamma, don haka sai na tashi a gurguje na buɗe akwatina na ciro wata doguwar baƙar riga mai kama jiki, ta yi min cas a jikina. Rigar ta sha stone a hannu da wuya, gaban ƙirjin rigar an mata shatin ƙoƙon brazier. Dama gani na shanun suka miƙe suka cako cako. Gyalen rigar ɗan mitsitsi ne, na yana shi a kaina na simple makeup. Karansi ta shigo ta tarar da ni ina fesa turare na First Lady. Ta ƙara min kallo sama da ƙasa, ta girgiza kai ta ce, "Sai ina haka wannan kwalliya kamar zaki je gasar kyau?" Na dariya na ce, "Wallahi Jifatu nake son na je, zan siyo turare. Na ji an ce sun kawo designers, gara in je kada a yi ba mu mu kwaso kuɗin mu mu kwaso." Ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Haka dai ke kan ba kya gajiya da siyan turare. Anya aljanunki ba su da nasaba da ƙamshin ki kuwa?" Na ce, "Maybe in zaki je dai kawai taho ki yi rakiya a siya miki ko ɗan ƙarami ne, ke ma ladan rakiya." Ta taɓa baki ta ce, "A ina na ga ta rakiya zan yi baƙo yau?" Na ce mata, "Baƙo kuma daga ina?" Ta ce, "Ni yau kaci ne wallahi, a network muka haɗu, shine yau zai fara kawo ziyara." Na ce, "Lallai, to ni sai na dawo kawai." Ne mata sallama na fita, ta koma ɗakin ta, na rufo ɗaki ne waje. Da fita ta na samu ɗan sahu, na ce masa ya kai ni Green Palace Hotel. Ya gayan kuɗin, na ce mu je kawai don ba sanin gun na yi ba. Ai ko dai da isa ta na hango motar sa a cikin hotel ɗin, ya faka ta a parking space, yana ciki yana danna waya. Gabana ya faɗi. Allah ya sa ba su waya da Karansi ba dan sai kwaɓata ta kwaɓe. Na buɗe murfin motar na shiga da sallama. Ai kasa amsa min yi dan tsananin mamakin da ya shiga na gani na ganin irin shock ɗin da ya shiga one time ya sa na yi murmushi, na kaɗa manyan idanuna na ce, "Na san za ka yi surprising ɗin ganina a tare da kai a cikin motar kama. To kwantar da hankalinka, mai guri ne ya zo, mai tabarma sai ya naɗe ya kama gabansa." Bakinsa buɗe yana kallo na, ya kasa magana kwata-kwata. Ne murmushi a karo na biyu na ce da shi, "Al'amin, ka bani mamaki. Ashe son da kake min ba na tsakanin da Allah ba ne ba da har zaka guje ni ka so ƙawata. Wannan ai cin amana ne da tsagwaron yaudara." Ya zaro idonsa da mamaki ƙarara a fuskarsa. Kafin ya magana na ci gaba da faɗin, "Kada ka ce komai domin yau asirin ku ya tone. Baka da ta cewa a gona. Na yarda da kai. Wato wai kai nan zaman jiran Karansi kake domin ka sauke sha'awarka a jikinta, sai kaga kuma Zube a madadinta. Shin da wani idon zaka kalli soyayyata? Shin me Karansi ta fi ni da zaka ƙi ni ka so ta?" Ya kama hannaye na biyu ya damƙe su ya ce, "Sorry my Zubi, ban san kina da alaƙa da Karansi ba domin ba mu taɓa haɗuwa face to face ba. Asali ma ita ta fara kira na a waya ta ce tana so na. Da na san cewar Karansi ta san ki, da ban yarda na amshi ta yin soyayyar ta ba. Ki gafarshe ni, ba zan sake ba. Duk laifinki ne da kika yi wasarere da ni. Na kawo miki ƙoƙon barata kika ƙi amincewa, alhalin ina miki son aure, ba kuma zan taɓa gudun ki ba. Amma yanzu tun da kin dawo gare ni zaki kwantar min da hankali, shikenan zan manta da wata Karansi." Wannan kalaman na Al'amin su suka ruɗe ni na aminta da shi, domin in na sake sai dai in ga ana yi, don tsaf Karansi za ta yi min sinacin. Muna tare kafin mu rabu a cikin hotel ɗin nan sai da Karansi ta kira shi ya ƙi ɗauka, sai da na karɓi wayar na ɗaga kiran nata. Na yi maganin ta na ce, "Wace ce haka take kiran mijin Zubi? Ko ma wace ce, kada ta ƙara kira in muna tare, domin a yanzu lokaci na ke gare shi, muna Jifatu. Na san za ta gane ni." Don haka sai na kashe kawai saboda shiru tai bata yi magana ba. In taƙaice muku dai, tun daga wannan plan da na ɗana shikenan muka da normal ni da Al'amin. Kusan ko da yaushe muna tare. Dama bana kawo shi cikin gida, sai da mu keɓe a wani sirrantaccen guri ko kuma ya kama mana hotel mu.
Je mu huta. Al'amin yana samun yadda yake so a jikina, don haka ne ma ya sakar min bakin aljihunsa nake abin da nake so. Ganin haka ya sa Karansi ta daɗa ƙulluwa da ƙullewar da muka yi da Al'amin. Gashi duk kwashe-kwashen samarinta ba ta samun abin da nake samu gun Al'amin. Ya buɗe min account, yana ɗoran kuɗi, ba ma sai na tambaya ba, sai dai in ji alert. Hatta abinci na restaurant nake ci kullum, ko in je da kaina ko ya yi min take away, ko kuma na dafa mai kyau a ɗakina in bana jin ganda. Ita ko bata da aiki sai na aiken siyan alale, dambu, shinkafa da wake a cikin unguwa. Alamin ma'aikacin kwastam ne, masu uwar kuɗin kenan. Ko magana Karansi ba ta min, ko duk borin kunya ne oho, ni kuma sai na watsar da al'amuranta. Ko mutanen gidan sun dawo daga rakiyarta suna mutunta ni sosai, ina musu alkhairi, musamman in na rage kilishi da su dambun nama nakan ba su su raba, duk da kowacce fita take nema ko kuma a zo har gida a same ta a bata, amma akwai masu kwaɗayi da son abin hannunsu, ba za su iya cin daɗi ba sai dai a ba su. Bani manta dalilin da ya kawo ƙarshen zamana a wannan gida. Faɗa aka taɓa yi da Karansi da wata maƙwabciyar ɗakinta a dalilin Hajjo 'yar ficika ta yi ɗinki ta sa abinta, sai ko ke Karansi kika kushe mata, ta ce ai bata yi kyau ba, ɗinkin ba da irin su tsilaye ya dace ba. Ai fa sai cacar baki, daga ƙarshe faɗa ya kaure, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har da police cikin lamarin nasu. Gida ya cika danƙam, aka tasa ƙeyarsu aka tafi da su station. A ranar na sa a nemo min gidan haya, gara na tashi, ba zan iya da wannan zaman ba. Zaman 'yan marina ai bai ba. Na so a ce na sami gidana ni ɗaya, amma da yake da gaggawa nake so. A ranar dillalin ya ce in dai a ranar nake son na tashi, sai dai in koma wanda yake a hannunsa tukunna, mutanen ciki ba su da yawa. Haka na amince na koma wannan gida. Ashe rabon haɗuwa da Anti Ruby ne.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.